رأيت شمسا أشرقت تلك السماء تغذو الحياة بنورها تسمو سما، ناديتها أنغام صوت هاتف لكنها تأبى بأن تتكلم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Na wannan shiri mai suna ko mai take a guzurin Ramadan, wanda a shirinmu da ya gabata mun yi magana kan abubuwa guda 20 da suka shafi Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma yau za mu tattauna akan wato yadda sahabbai da tabi'ai suke amfani da lokaci a cikin watan Ramadana domin ƙara karatun Alƙur'ani da tsara yawaita karatun Alƙur'ani domin su cike lokacinsu da karatun Alƙur'ani. Mun san lokaci yana da muhimmanci a gurin ɗan adam, shi yasa Allah ya rantse da lokaci, ya ce Allah ta'ala ya ce wal asr, kaga al asr lokaci ne, ya ce wadduha, kaga adduha lokaci ne, ya ce washamsi wal qamari, ya ce wal laili, kaga laili lokaci ne. Allah ya rantse da lokacin dare, ya rantse da lokacin na rana, ya rantse da lokacin asuba, ya wasubhi iza tanaffas, kaga Allah ya rantse da ainihin asuba lokacin da ta hudo. Kenan duk lokutan nan Allah ta'ala ya rantse da su, ya rantse da rana, ya rantse da dare, ya rantse da almuru, ya rantse da magariba, ya rantse da wato ainihin la'asar, ya rantse da rana, saboda ya nuna mana waɗannan lokuta ɗin suna da mahimmanci. Ɗan adam kada ya wasa da su, kada ya sakaci da su, kada ya basu suna wucewa a banza. Babu abin da ɗan adam zai nadama ranar alkiyama irin lokacinsa. Idan kai abin kirki sai kaga ina ma ka ƙara, in kai abin tsiya sai kaga ina ma baka yi ba. Saboda lokacin nan iri ɗaya ne da na mai mulki, da na mai kuɗi, da na babba, da na yaro, da na jahili, da na malami, da na mace, da na namiji, duka lokacinsu awa ɗaya iri ɗaya ne. Kullum muna da sakan sakan sakan, in ya haɗu sakan ɗin nan guda 60 shi yake ba da minti ɗaya. Mintin nan in ya haɗu guda 60 shi yake ba da awa ɗaya. Awan nan in ya haɗu guda 24 shi yake ba da kwana ɗaya. Kwanan nan in ya kai guda 7 shi yake ba da mako ɗaya. Makon nan in ya kai guda 4 shi yake bayar da wata ɗaya. Watan nan in ya kai 12 shi yake ba da shekara ɗaya. Sai ka ji an ce yanzu mutum ya yi kwana, ya yi kwana, kwana na bin kwana har kwana 365, wanda ya cika shekara kenan. Wanda in ka lissafa shi a matsayin awanni za ka ga ya fi awa 8,000 abinda mutum yake ƙarewa. In ka ɗauke shi a mintuna kuma za ka ga kullum mutum yana ƙarar da minti 1,440. In ka buga minti ɗaya sau wato minti 1,440 ka buga shi sau 365 na shekara, za ka ga mutum ya cinye mintuna da yawa. To kaga watan Ramadana a wata ɗaya ne kacal. A cikin watan nan akwai awa, akwai kwana 30 ko 29. Kowace akwai mako 4. Kowace rana kuma tana da awa 24, tana da minti 1,440. To sai mutum ya yi lissafi. Idan misali zan ba Alƙur'ani a cikin awa 24 kullum, zan ba Alƙur'ani awa 2 kacal. Awa 2 kacal. Kenan kana da rara ta awa 22 idan ka cire ma Alƙur'ani awa 2. Kullum ka cire ma Alƙur'ani awa 2, ko awa 1 da safe, awa 1 da yamma, ko awa 1 da safe, awa 1 da daddare. Lokacin da kake da shi a ce ka cire awa 2 na Alƙur'ani ne. To idan kana cikin wanda suke karatun Ƙur'ani, akwai ƙwararru, akwai 'yan koyo. Sannan ƙwararrun ma yadda suke karatun akwai hadar, akwai tadarrui, akwai tahqiq. Akwai mai tafiya da sauri, akwai mai tafiya tsaka-tsaki, akwai mai tafiya a hankali. To in kana tafiya a hankali ko kana yin karatu tsaka-tsaki ko kuma kana karatu da sauri ko tsaka-tsaki ko kuma a hankali hankali kake tafiya, ko ka ƙware ko baka ƙware ba, a cikin awa 2n nan ba ƙaramin karatu za ka yi mai yawa ba. Yanzu Allah ya kawo mana sauƙi, da ana amfani da izu izu ne. Izu sai a ce izu 60. Ka gani izu 60 ɗin nan shi kuma sai aka raba kowane izu aka raba shi biyu, sai ya zama nisifi guda 120. Shi kuma sai aka raba shi shi kuma biyu, sai ya zama ana da rubu'i, aka raba shi huɗu, sai ya zama huɗu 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 ɗin nan in ka kasa shi sau 60 zai baka 240.
Sai kuma aka kasa kowane izu takwas, shi ne ake kira thumuni. Thumuni yana nufin takwas ko ɗaya bisa takwas. To in ka ce takwas takwas sau 60 zai baka 480. To kenan kana karanta Alƙur'ani, wato za ka iya wannan. Sannan yanzu kuma aka zo aka yi wanda aya ba ta shiga aya, wanda ake amfani da bugun Ƙur'ani ɗan Madina, wanda za ka ga aya ba ta shigan aya. In ka ɗauki Alƙur'anin ka duba daga shafin farko zuwa na ƙarshe, za ka ga yana da shafi 600 ne da huɗu. To shafi 604n nan, kaga idan ka ce misali kullum za ka yi shafi 10 da safe, za ka yi shafi 10 da yamma, za ka yi shafi 20 kenan. To in ka buga 20 ainihin wato 30, kaga an samu 600. To kaga kenan za ka iya karanta Alƙur'ani. Sannan za ka iya amfani da lokutan sallah don kada ya maka yawa, tunda kana yin salloli biyar, sai zama bayan kowace sallah za ka ba da kwata minti 15. A minti 15 ɗin nan bayan kowace sallah ko za ka iya yin karatun Alƙur'ani, za ka iya yin shafi 4. Kaga in ka buga hurhuɗu, ka buga hurhuɗu sau biyar, za ka ga cewa ka yi karatun Alƙur'ani da yawa. In dunƙule shi za ka yi, in rarrabawa za ka yi, aƙalla dai a ce ka tsara awa 2 kullum za ka yi karatun Alƙur'ani. Wanda suka ƙware duk izu sukan yi minti 15. Kenan kaga za ka iya yin izu 4 da awa ɗayanka na safe, za ka iya yin izu 4 da wato abin ɗinka na yamma, sai zama ka yi izu 8. Wannan zai nuna kenan za ka iya sauka Alƙur'ani a duk sati. Duk sati za ka sauke Alƙur'ani. To kaga masu yin sauka Alƙur'ani a sati, za ka iya sauka Alƙur'ani kenan sau 4 a cikin watan Ramadana. Wani kuma yana da lokaci da ya fi haka yawa, wanda zai iya yin karatun Alƙur'ani, wato ya yi sauka Alƙur'ani duk kwana 5 zai iya sauke Alƙur'ani maimakon kwana 7. To kaga in yana sauke Ƙur'ani zai iya sauka Alƙur'ani sau 6 kenan a cikin watan Ramadana. Wani zai iya sauke Alƙur'ani duk kwana 3, wanda shine mafi ƙarshen kwanakin da ake so, kakka wuce kwana 3, kakka mai da shi kwana biyu biyu ko kwana ɗaya ɗaya. Sai a Ramadana ne aka yarda mutum zai iya ƙarawa, amma yau da gobe kakka wuce kwana 3, duk kwana 3 ka yi sauka shine ƙarshen lissafin da ake so ka tsaya a kai. Don a Ramadana mutum ya ɗauka zai dinga izu 20. Kaga kenan kwana 3 zai sauka. Zai sauke Alƙur'ani kenan sau 10. Zai sauka Alƙur'ani a watan Ramadana sau duk kwana 3 ya sauke, zai kwana 30 ya yi sauka 10. Wani kuma wato in Ramadana ya zo, musamman an samu a cikin magabata wanda za ka ga kullum sai ya yi sauka Alƙur'ani. Wani duk kwana 2 yake sauke Alƙur'ani. Ya yi 30 yau, ya yi 30 gobe. Saboda haka Ramadana yana kamawa zai aje wasu abubuwa da yawa da ba su zama dole ba. Dama ya tara ɗan abin da zai ci, ya dan ya rage zuwa kasuwa, wani ya ɗau hutu, wani saboda kawai ya mai da hankali ya ci moriya da gajiyar lokacin da ba dole ne ya sake dawowa ya same ka ba, kuma ba dole ne ka sake samun dama irin wannan ba. To saboda haka sai ya mai da hankali wajen yin wato Alƙur'ani, sai zama duk kwana 2 zai sauka Alƙur'ani, sai kaga ya sauke Ƙur'ani sau 15 a cikin watan Ramadana. Wani Allah ya masa baiwa ga ƙwarewa, ga iyawa, ga sauri, kuma ga lokaci yana da shi, bai da takura, zai iya yin sauka Alƙur'ani ma kullum. An samu cikin magabata wanda da Ramadana, ba wai sauran lokuta ba, a Ramadana kaɗai. Sauran lokuta wani zai dinga yi sati, wani duk sati 2 ko duk sati, ko musamman dai duk satin nan ya fi yawa. Masu sauka Ƙur'ani a cikin sahabbai da magabata sun fi yin subu'u, shine duk sati sauke Alƙur'ani, su kasa Alƙur'anin bakwai su dinga yin sauka duk sati sati. Su ne waɗanda suke kamar abin da ya fi shahara ko ya fi yawa ko ya fi yaɗuwa ko ya fi gamewa. Amma masu yin sama da haka akwai su masu yin sati biyu biyu, akwai masu duk wata su yi sauka Alƙur'ani, so zaka ga sun sauke Alƙur'ani sau 12 a shekara. To shi Ramadana ya zo kuma so ake a ƙara matse lokacin, a ƙara yawan abin da ake yi. Kamar da ake ƙara yawan sallah, a ƙara yawan sadaka, a ƙara yawan kyauta, to haka ake so a ƙara yawan karatun Alƙur'ani. Da haka wani duk kwana ɗaya zai sauke Alƙur'ani. Yana da lokaci, ya izu 30 da safe, ya 30, tunda da ba kallon waya, duk waya na ita ce cinye mana lokaci. Mutum ya yi social media awa 3 da daddare, ya yi social media awa 3, sai ga ya cinye awa 6. Wani duk ma rayuwarsa gaba ɗaya social media ce, sallah ce kaɗai. Ita ma da ya ce assalamu alaikum, hannunsa zai zira ɗauko wayarsa. Da ya fara da kafin ana iƙama yana kallon waya. Wani ma yanzu na ga har ma an fara duba waya ana sallah. To kaga abu ya ɓaci. Ana ɗawafi ana riƙe da waya, ana sa'ayi ana riƙe da waya, ana jifan shaiɗan waya na hannu ana jefa da hannu ɗaya. Wajen ka je filin Arfa duk waya za ka gani a hannun mutane. Kuma waya ba duk labarai da hira da su suka fi yawa. In ka je filin Arfa, in ka je Muzdalifa, in ka je kwanan Mina, in ka je ana ɗawafi ma tsaya ke da Allah tsaya mu ɗau hoto.
Ɗawafi ibada fa ake tsakayi, amma ana cewa tsaya a hoto. Kana yin wato sa'ayi, wani ya cewa tsaya a ɗau hoto. Komai yanzu ya zama ɗaukan hoto, ya zama amfani da waya sosai. Wani ma yana ɗawafin yana nuna jama'a ga ni fa ina ɗawafi. Sai ka ce wani ne ya turo ka ko ya saka kai da Allah fa kake ɗawafin ba to ka nuna mutum kana ɗawafi, me amfanin wannan? Ka nuna mutum kana sallah, wa ya saka? Wa ya saka ka nuna masa kana sallah? Wa ya saka ka nuna masa kana azumi? Wa ya ce ka nuna masa kana sa'ayi ko kana ɗawafi ko kana jifa ko kana kaza? Shi ya saka, shi ya aike ka, shi ya tura ka? Ana cikin ibada ba amfani da waya. Kafin ka fara ibada ko bayan ka gama ibada daban, amma kana tsakar ibada ya kamata duk waɗannan abubuwan ka fita sha'aninsu. Saboda haka lokutan mu duk a nan muke cinye su. Wani in zai kwanta bacci, ƙarshen abin da yake hannunsa waya. Yana farkawa ma kafin ya addu'an tashi daga bacci sai ya fara duba sai ga ko akwai wani sabon saƙo lokacin da ya bacci ya shigo bai gani ba. Dama wani gashi nan notification sun taru da yawa. Saboda haka kana buɗewa zaka ga ɓarɓarɓar suna ta shigowa na social media, na Instagram, na X, na Facebook, na WhatsApp, na kaza na kaza suna ta shigowa. Ga kuma application da ka tattara, ga saƙonnin 'yan uwa, ga saƙonnin abokai, ga text message da aka yi maka, duk sai ka ga abubuwa sun rikice, mutum ya zama majarayat. Wato ya riga ya rikice, komai nasa baya tafiya akan tsari. Saboda haka yaushe ya kamata ka ɗau waya, yaushe ya kamata ka yi waya, awa nawa ya kamata, duk ka tsara waɗannan abubuwan. In dai har Alƙur'ani aka ce an tambayi wani a cikin zamanin ne aka tambayi wani mutum, wai ya magabata suke yi da Alƙur'ani? Yace yadda kuke yi da waya. Yadda kuka nace wayar ku kullum duk motsi ku ɗaga waya, to haka su kuma duk motsi sun ɗaga Alƙur'ani. Yadda duk minti ɗaya sai kun duba kun ga me a cikin wayar ku, to duk minti ɗaya sun duba sun ga me a cikin Alƙur'ani. Yadda in za ku kwanta bacci ƙarshen abin da kuke duba shine wayar ku, su kuma ƙarshen abin da suke duba Alƙur'anin su. Yadda da kun farka daga bacci abin da kuke fara duba shine wayar ku, su kuma da sun farka daga bacci abin da suke duba shine Alƙur'anin su. Yadda kuke wuni akan wayar ku kuna ta leƙe-leƙe, haka su kuma suke wuni akan Alƙur'ani suna ta leƙe, suna ta leƙe-leƙe. Yadda da an ce assalamu alaikum kuke ɗauko wayar ku, haka da an ce assalamu alaikum suke ɗauko Alƙur'ani. Saboda haka yadda kawai in ka ɗauki yadda muke amfani, yadda muke riƙe waya kawai, haka magabata suke riƙe Alƙur'ani, wato za ka ga cewa muna cinye lokutanmu ne a wannan. So an samu ma wasu 'yan kaɗan, 'yan kaɗan cikin magabata fa suna yin sauka biyu kullum. An samu wanda suke sauka biyu, an samu sauka 60. Kaga waɗannan gaskiya ba wai kowa ne zai iya wannan ba. Sai in baka komai kuma kana da sauri kuma baka da kasala, baka da, amma dai gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne a ce kullum ka sauke Alƙur'ani sau biyu. Kuma suna yi ɗin. Dan an duba cewa idan mutum yana karatu da sauri da sauri da sauri da sauri, to awa 8. Dan akwai wani ƙira'a da nake da ita wata da ake kiranta zamzamiya. Ƙira'a zamzamiya za ka sauke Alƙur'ani ne a awa 7:30. To amma dole sai ka ne kana numfashi, kana tari, kana hutawa, kana mai da miyau. To shi yasa yake ɗaukan awa 8 inda za ka dinga hutawa. So da an yi asuba in ka fara Alƙur'ani zuwa azahar ka gama. Da kuma an yi isha in ka fara zuwa ƙarfe 1 dare ka gama. Saboda haka akwai waɗanda suke yin wannan suna da kuma kai ma ka gwada ko rana ɗaya ne ka gani ka ce yau ba inda za ni, ba zan ɗau waya ba, ba zan komai ba. Tun safe Ƙur'ani ko da saurare ne ma a ce kawai ka saurari malami wanda yake da sauri, yake yin karatu da sauri, ka ce yau zan ji sauka ɗaya. Ka gwada ka gani za ka ga wato kusan awa 12. Na ga karatun Sudais yana kaiwa awa 12 saukar Sudais da su Shuraim. In ka duba Ƙur'anin su ka abin nan ɗin awannin za ka ga suna kaiwa awa 12 saukar su. Duk malaman da suke karanta Alƙur'ani a cikin sallah to mafi yawa za ka ga baya wuce awa 12. Wanda za ka ga Alƙur'ani sai kan kai awa 20 da awa 20 ko awa 18 su ne masu tafiya a hankali irin su Husari, irin su Abdulbasit Abdulsamad, irin su Sadiqul Minshawi, irin su wato Ibrahim Al-Akhdar, irin su Huzaifi da makamantansu. Amma waɗanda suke yi a sallah irin su Sudais, irin su Shuraim, irin su wane ne da makamantan waɗannan za suna yi da sauri saboda sallah suke bayarwa, to za ka ga cewa saukar su ba ta wuce awa 12, awa 13. Kaga ashe kenan kai ma za ka iya yin sauka Alƙur'ani a wannan lokacin. Amma fa sai ka aje komai. To kaga ba kowa zai iya aje komai ba yanzu. Akwai buƙata ta rayuwa, akwai shiga banɗaki, akwai sallah, akwai bacci, akwai kaza, akwai kaza. Saboda haka mafi daidaito wanda mutum zai yi shine duk sati kai sauka ɗaya. A ce a Ramadana dai ka sauke Ƙur'ani sau 4, kaga baka takura ba, baka matsa lokacinka ba, baka shiga abubuwa ba. In kuma kana da lokaci da ya fi haka, aƙalla a ce wato duk kwana 5 ka yi sauka, kaga ka yi shida kenan. Ko duk kwana 10, kaga ka yi uku kenan. Ko duk sati, kaga ka yi sauka huɗu kenan. Duk inda Alƙur'ani ka bi shi tun daga Fatiha zuwa Nasu sau huɗu, to za ka ga cewa ka yi karatu sosai. Sannan ko mutum wanda yake shi kuma zai iya amfani da saurare. Kana saurare kana kallo, kana saurare kana bibiya, shi ma yana ƙara wa mutum Alƙur'ani. Kuma in kana yawan karanta Alƙur'ani, za ka ji ƙwaƙwalwarka tana inganci, lafiyarka tana ƙaruwa, tunaninka yana ƙaruwa, nutsuwarka tana ƙaruwa, hankalinka yana ƙaruwa, arzikinka yana ƙaruwa, imaninka yana ƙaruwa. Ƙur'ani ba abin da baya ƙara wa mutum in ya mai da shi abin karatu, abin wato abin. Za ka wannan lokuta ne da ya kamata mu yi amfani da su, mu yawaita karatun Alƙur'ani a darenmu da ranarmu da yammacinmu. Kawai abin da za mu shine mu rage lokutan shiga social media, mu rage lokutan zaman hira, mu rage lokutan zaman gulma. Za ga wasu har ma karta suke yi, wani game a waya ma ne, a cikin harami ma na gani yana game a wayarsa. To kaga mutum ya je ya biya kuɗi har ya je harami, kuma ya zo yana kallon bal a cikin harami, ko kuma yana kallon, yana yin game kuma a waɗannan lokuta masu albarka. In ma an yi game ɗin a wata 11, ya kamata dai wata ɗaya a huta. In an yi gulma wata 11, ya kamata a rage gulman nan a Ramadan. In an yi zaman hira da zaman maganganun siyasa da waye, ya kamata a watan Ramadan a rage waɗannan abubuwan, a ciccire shirin nan da ake na siyasa, a ciccike su da shirin Alkur'ani da shirin karatu, don mu ƙara bunƙasa imaninmu, wanda ko mun shiga cikin hayaniyar, imanin zai taimaka mana, ba za mu samu matsala da wuri ba. To muna fata Allah ya ƙara mana san Alkur'ani da karatun Ƙur'ani da fahimtar Ƙur'ani da aiki da Alkur'ani. Allah ya ƙara kusanto da Ƙur'ani cikin rayuwarmu, ya ba mu ikon gasgata dukkan labaran da ya faɗa, da kuma yadda da cewa duk hukuncin da ya adalci ne, kuma Allah ba mu ikon ɗabbaka a cikin rayuwarmu. Allah ya sa mu cikin ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Alkur'ani. Wassalamu alaikum.
هناك تلوح لي وطفلة حسناء تلعب بالدمى، خاطبتها لم تمرحين وحيدة، لكنها عجزت بأن تتكلما. أدركت حقا بعد ذلك أننا عن الحقيقة قد أصبنا بالعمى. كم من روائع في الحياة ترنو لنا، لكنها عجزت بأن تتكلما.